To fa, wata sabuwa, wata sabuwa. Allah ka ji kan wanda suka riga mu gidan gaskiya. Rikici ya barke a Maradi. An barke da rikici tsakanin Fulani da Hausawa. An halbe wani ma'aikacin gwamnati, Police National, an halbe shi da kibiya ya mutu har lahira. Allah ji kanshi da gafara. Fulani da Hausawa, makiyaya da manoma, rikici ya barke tsakaninsu a cikin birnin Maradi. Fulani da su da 'yan uwansu sun kwashi tawaga, sun ɗauki makamansu, sun koma bakin gulbi, sun kafa, sun tsare, sun ce sai inda baba ta gani. Wannan rikici kafin ya yi ƙarfi ya yi tsami, sai na sai tashi tsaye akan wani al'amari, ta duba ta gaya ne al'amarin da yake a zamna da mutanen nan, a zamna tsakanin al'umman nan. Rikicin kabilanci ko rikicin manoma da makiyaya rikici ne wanda shekara da shekaru ana yawan yin shi ka'in da na'in, amma wannan karo ya bullo sabon salo. Babban birni, Région de Maradi, cikin birnin Maradi wannan rikici ya bullo kai, har an rasa wani ma'aikacin gwamnati, Police National, ya mutu, an kashe shi wajen wannan rikicin. An kashe wani farar hula kuma, wani matashi shi ma a ɗan birnin Maradi. Mutane biyu kenan aka ba da labarin sun rasa rayuwarsu. Allah ka ji kansu da gafara. Wasu sun jikkita ko an ji ma wasu rauni, suna a asibiti kwance. Me ya kawo rikicin? Labaru kashi kashi, labaru kala kala. Wasu sun ce manoma ne su makiyaya suka shigo da dabbobinsu cikin dukiya ko cikin gonakan manoma, abin da ya kawo rikicin. Duk inda ka ji an ce Fulani da Hausa ana rikici, za ka samu dabbobin Fulani ne suka shigo cikin gonakan Hausawa. Hausawan za su ɗauki mataki, daga nan abin zai zama matsala, abin zai tashi tsaye. To fa, CNSP, gare ku wannan al'amari, ku ne al'umma suke kallo, ku ne abin zai shafa, ku ne abin zai taba. Don haka wannan babban rikici ne fa, rikicin kabilanci ko rikicin manoma da makiyaya, rikici ne wanda mai wuyan warwarewa in har gwamnati bata tashi tsaye ba game da wannan al'amari. Tun da har an fara kashewa, tun da har an fara raunatawa, to ba a san inda abin zai tsaya ba, ba a san inda abin zai kare ba. Don haka muna addu'a, wannan fitina da ta bullo kai a birnin Maradi, Allah ya kwantar da ita, ya yafa mata ruwan sanyi, Allah ya kawo ƙarshen abu. Manyan gari, sarakai, gwamnan jiha na Maradi wanda ake ma kyakkyawan zato da ganin kalamansa da bayaninsa, wanda har wasu suna ganin ina ma wannan mutumin Tchiani ya kai shi can kusa da shi, ko a baya shi ma babban matsayi na wanda ya wuce gwamna. Wannan mutum kishin ƙasarsa ya kai kishin ƙasa, su tashi tsaye ga wannan al'amari. Sarkin Maradi, gare ku fa, wannan rikici na talakawa rikici ne wanda bai haifa da ido, kuma duk inda aka ce rikicin kabilanci ya fara barkewa, to al'amarin yana da ban tsoro, al'amarin yana da tashin hankali. Muna addu'a Allah bayyana da gaskiya al'amarin, Allah ya tona ma ƙarya asiri, ya ba masu gaskiya gaskiya, Allah ya ɗora ƙarya gaskiya kan ƙarya. Ubangiji Allah taimaki masu gaskiya. Wannan shine, Allah kawo ƙarshen wannan rikici.